Abin da gwamna El Rufa'i ya faɗa a kan dattijan Arewa gaskiya ya faɗa. Abin da ya sa muka ƙalubalance shi saboda manufarsa, ba saboda kalmomin ba. Ka san malaman usuli suna cewa al'ibra bil maqasid la bil alfaz. Abin lura shine me mutum ya nufata, ba mai lafazi da shi ba. Me ka nufata shi ake kallo, ba lafizan da kai amfani da su ba. Al'ibra bil maqasid la bil alfaz. El Rufa'i kowa ya sani ya soki dattijan Arewa ne saboda ba su ba su haɗin kai, kuma ya faɗa da bakinsa, ba zargi ba ne ba. Ya ce suna son su yi wa ɗan takararsu zagon ƙasa, kuma in Allah yadda sai mun ba su kunya. Saboda haka shi rigimar siyasarsa ita ce ta sa ya faɗi abin da ya faɗi akan dattijan Arewa. Amma idan ba wannan ba, ni ma na taɓa yin bidiyo, na yi wannan magana tun kafin yau nan magana, na riga shi faɗa a midiya dai, na riga shi faɗa. Na ce ba wasu dattijan Arewa. Na ce ba wasu dattijan Arewa. Dattijo a Arewa kawai shine babanka, babana, maƙocinka, maƙocina. Amma waɗansu mutane da suka kafa wata ƙungiya da sauran dattijan Arewa, mu muna ganin buƙata suke, suna amfani da 'yan Arewa ne ba da yawunsu ba su biya buƙatarsu. Ai na riga El Rufa'i wannan magana. Da haka bidiyon da na soki El Rufa'i, na soke ne akan manufar. Domin El Rufa'i ya yi wannan maganar ne ƙuru-ƙuru cewa wasu mutane ne a gindin shugaban ƙasa. Kai, kowa izagi a kasuwa ya san da wanda yake. Hatta su mutanen da El Rufa'in yake maganar da su, su suna jin bidiyon, sun san da su yake. Kai ne baka sani ba kake ta hauragiya. Su sun sani. Amma dai maganar ita ce, shi manufarsa yana ganin ana so a ɓata wa talaka rai ne ya ƙi zaɓar jam'iyyar su faɗi, shine damuwarsa. A nan nake so in ja hankalin talakawa 'yan uwana cewa wannan canjin kuɗin ko da bai mana daɗi ba, mu goyi bayansa. Ai tun da ka ga azzaliman gwamnoni suna adawa da abin, kai ka san cewa abin su ya shafa, ko kuma kana ganin saboda takurar da kai ka shiga na shiga suka tafi kotu. Mu daina yaudarar kanmu. Kai ka san sun shiga kotu ne saboda matsalar su, ba matsalar ka ba. Wannan ita ce maganar. Amma dai ala kulli halin mu muna cewa ɗan takarar da suke goyon baya, Tinubu, bai cancanta da ya zama shugaban ƙasa ba, ba shi da quality, ba shi da nagarta. Ɗan Arewa ya san wannan, kawai wanda ya zaɓi wannan mutumin ba shi da cancanta. In ka kuma za ka zaɓe shi, kai da Allah, wataƙila ma kai ne a wahala, kai za ka wahalta da mulkin nashi, dan abin da za a baka ran zaɓe.